Labari. A bisa ɗabi'a ta mutanen da, musamman malamai ko almajiran ilimi, sukan baro mahaifarsu zuwa garuruwa daban-daban domin neman arziki, karantarwa da ɗaukar karatu. Yawancinsu suna yin aure a garin da suka samu kansu su hayayyafa har su koma ga Allah ba tare da sun koma tushensu ba. Idan zama ya zama, sai dai ka ji ana wani ɗan asalin gari kaza ne. A cikin irin waɗannan mutanen ne Zakari ya baro garin Bagirma daga yankin ƙasar Chadi zuwa Najeriya. Bafulatani ne na asali. Lokacin da ya iso ƙasar ya sauka a Zaria, kalmomi kalilan ya sani da yaren Hausa. Ya zauna wurin malamai da dama, idan ya kammala wannan littafi sai ya koma wurin wani domin fara sabon littafi. Kaifin basirarsa da kawaici ya sanya ƙaunarsa a zuciyar wani malaminsa mai suna Malam Ibrahim, wanda ya koyar da shi risala. Da lokaci ya tsawaita ya ƙara yarda da shi, ya ɗauki ‘yarsa mafi soyuwa a gare shi mai suna Tabawa ya bashi. Zaman lafiya ya wanzu tsakanin Zakari da Tabawa na tsawon shekaru 2, sai dai Allah bai taɓa ba su haihuwa ba. Zakari bai damu ba, ya ci gaba da ɗaukar karatu da karantawa har ya soma tara almajirai shi ma. Yana ƙaunar matarsa mai ɗimbin haƙuri da talaucinta, kuma yana girmama mahaifinta. Suna da shekara 6 da aure cutar ajali ta kama malam. Wasiya biyu ya bar wa Zakari. Kada ya yi wasa da iliminsa, sannan lalle ya ɗauki Tabawa ya kai ta wurin danginsa. Bayan malam ya cika, Zakari bai yi ƙasa a gwiwa ba, ana wata 2 suka tafi Bagirma. Sun isa garin lafiya, sai dai ya tarar mahaifinsa ya jima da rasuwa, sai innarsa da ‘yan uwa. Inna irin matan nan ne da ba su iya ɓoye son abin duniya ba. Ganin kyau da haiba irin ta Tabawa sai ya sanya ta tunanin ko ɗan nata ya yi arziki ne ya tare a jikin mace ita kaɗai. Ranar da ta kama kwanan su 5 a garin, Inna ta keɓe da Zakari ta dinga yi masa fada akan rashin waiwayar gida da jinkirin da ta gani wurin fito da dukiyarsa ya bata nata rabon. Haƙuri ya bata akan rashin zuwa, wanda ba komai ya janyo haka ba sai gudun fatara da yunwar da ya bar garin a ciki. Magana ta gaba akan dukiya kuma ya sanar da ita ba shi da komai sai abin da yake samu daga almajirai. Kallon rashin yarda ta yi masa a zuci tana ɗarsa zargin ko ta ba ta gama da shi ne, ta ce, "Kana da idanu kuwa, Zakari? Dubi yanayin jikin matarka fa, ana gani an san cewa ita da yunwa ba su san juna ba. Ga suturu masu kyau amma kake neman kawo min zancen banza. Idan ni baka yi min ba ai ka yi wa 'yan uwanka." Murmushi yayi na ganin halinta bai canza ba tun bayan rabuwarsu. Inna abubuwa da yawa da yake gani jikin ta ba mahaifinta ne ke yi mata tun yana raye. Yanzu kuma an raba masa gado, don kusan komai na tsarabar da na kawo ma ita ta saya. Ko kaɗan bata yarda ba, shi yasa ta ci gaba da sa rai da faɗin maganganu har da barazanar tsinuwa, amma Zakari bai yi baki biyu ba, domin a ganinsa ko zai yi ƙarya to banda ta dukiya marainiya. Wata 2 suka yi a gidan ba daɗi ba daddadawa a wurin Tabawa da shi kanshi Zakarin. Rashin mutunci da baƙin hali babu irin wanda inda bata yi mata ba. Tunda ta tabbatar da gaske ɗan abin arzikin da maiƙon da take gani daga jikinta yake. So ta yi a ce ɗanta ke da arzikin da tawata ya son rai. Ta nemi ya karɓo mata kuɗi ta jajari, idan ya koma ya ƙi yarda sai ta zargi ko ita ta hana shi. Baiwar Allah bata san wainar da ake toyawa ba, tunda ya iya bakinsa yana ƙoƙarin kare mutuncin mahaifiyarsa. Gabanin tafiyarsa sai inna ta bullo da rigimar rashin haihuwa, ta saka Zakari a gaba akan ya nemi aure. Bai ɓata lokaci ba a wurin ya nuna mata rashin amincewarsa. Ita kuma bata haƙura ba ta yi ta damunsa. Da ya gaji ya saka musu ranar tafiya ko za su samu sassauci, kawai sai ta ɗora wa Tabawa ƙazafin maita. Ta yaɗa ta a makota wai ta lashe mata kurwar ɗa ta hana shi jin maganar kowa. Ta yi kuka ba kaɗan ba kuwa, domin har kallonta ake zuwa yi ana tofe-tofe. Kullum boto da ba a kira shi karatu ba. Daren ranar tana kuka ta roƙe shi da ya amince da burin mahaifiyarsa, idan ba haka ba suna komawa gida ta kama gabanta. Tabawa, ba auren nake gudu ba, sai dai ita wadda inna take so din tun kafin na bar garin nan kowa ya shaida bata da kunya ko kaɗan. Ba na son rigima ko mai kankantar ta. Ke ma kuma sanyin halinki yayi yawa, ƙarshen ta daga soro na dinga jin ana tika ki da ƙasa. Dariya ya bata don ta kula da gaske yake gudun abin. To ga shawara, malam. Bude kunnuwa yana jiran ya ji ta faɗi wani abin arziki, sai cewa ta idan suna damban ya shigo da bulalarsa kawai ya dinga kai musu duka. Tana magana ne tare da kwatanta masa. Bacin ransa sai ya koma raha inda suka dinga dariya kamar ba su da matsala. Washe gari da yamma da ya zauna da inna ya sanar da ita ya amince, amma sai dai a yi komai a gama cikin sati 2 su tafi tare da amaryar, tunda an yi mai wuyar. Wato amincewarsa a ranar ta soma aiki makota. Sati guda aka yi na shagalin bikin Zakari da 'yar kanwarta mai suna Yalwaji. Ranar tariya inna da kanta ta ce Tabawa ta dawo ɗakinta saboda amarya a ɗakin mijinta za ta kwana. Sauran 'ya'yanta ma ba su ji daɗin wannan abu da ta yi ba, amma da yake kowa na tsoron kada ta kawo ta dawo kansa suka ja bakinsu suka yi shiru. Don wulakanci mata bayan ta sa ta gyara musu ɗakin ta yi girki.
Zakari na kwana angwanci, ita ko ɗakin agwagi inna ta tura ta ta kwana a zaune dan ba ta iya rintsawa ba. Sai asuba ya fito, inna tana ɗaki baccin gajiya, ya kula da takalman ta a ƙofar ɗakin agwagin. Ransa ya ɓaci sosai, ya zubar da hawaye akan wannan cin zarafi da mahaifiyarsa ta yi wa diyar wanda ya zama gatansa. Ko a zahar bai jira ba, a ranar da kansa ya haɗa masa kaya, ya ce da inna ba zai kuma kwana a garin ba. Da ta nuna ɓacin rai ya mata alƙawarin zuwa gida aƙalla sau biyu a shekara, sai hankalinta ya kwanta. Sun yi sa'ar samun motar da ke tashi 12 suka bar garin. Tun ba a je ko ina ba ta bawa ta waye da wasu daga cikin halayen Yalwaji. Yarinya ce karama a kanta amma makira mai fuska biyu. A gaban idon Zakari jiki na rawa take girmama ta bawa, yana ba da baya kuwa kafin ma ya bar wurin sai harara da murguɗa baki. Ta bawa dai bata sa aka ba, ta mayar da hankali wurin sana'ar ta ta mandako. Tana samun alheri sosai dan ba karamar rufin asiri take yi wa mijinta ba. Watan su 9 da dawowa da Yalwaji, su Zakari suka koma garin Falgore daji tare da wasu malamai biyu suka kafa makarantar almajirai. A nan ne kuma haihuwa ta buɗe Yalwaji, ta haifi 'ya'ya uku maza, sannan Allah ya baiwa ta bawa nata rabon. Ita kaɗai ta yi murnar ta da godiya ga Allah, domin kuwa tuni Yalwaji ta koma juya a kalar Zakari. Ƙulle-ƙullen magungunan mallaka da surƙulle duk sanda suka je Bagirma sai inna ta bata. Ita tana yi ne don a ganinta idan da ba da haka ta bawa ce kaɗai za ta juya shi ta bar su da tagumi. Yalwaji ta same shi a hannu yadda take so da ƙarfin asiri, makirci da kissa. Ta ba sai da ta koma hoto tamkar Zakari bai taɓa sanin ta ba. Tun tana kuka har ta daina, ta fawwala wa Allah lamuranta. Cikin ta wata 10 yayi ta sauka lafiya, ita ma ta haifi ɗa namiji. Jaririnta har ya kwana 6 Zakari ko fuskarsa bai ƙara kalla ba tun ranar da ta haihu. Wannan abu ya yi mata ciwo, gashi almajiran Zakari da ta aika Zariya gidansu ya sanar da 'yan uwanta ya dawo, amma har yau babu wanda ya leƙo. Makota ma shiru, duk wadda ta shigo sai dai ta shiga ɗakin Yalwaji su fito ana cewa Allah ya kyauta. Dama an ce somi somin hauka tsir da yawo. Tunda ta ga haka ta san ba lafiya. Ba a yi taron suna ba, haka zalika Zakari bai raɗa wa jaririn ta suna ba. Bakin ciki da tashin hankalin da ta shiga a tsakankanin kwanakin nan ya shafa wanda ta kunsa tun farkon auro Yalwaji. Ta tambayi Zakari har ta gaji ya ki cewa komai, sa ido ya zuba mata. Jaririn tana da kwana 23 ta saba shi a baya ta tafi gidan mai gari, tana kuka ta labarta masa halin da take ciki da mijinta. Ya aika aka kira shi. Maimaita korafinta aka sake yi a gabansa, sannan mai gari ya ce da shi, Malam Zakari, ka ji abin da matarka ta ce. Kai ya gyaɗa a ladabce ya ce, na ji ranka ya daɗe, kuma in dai akan raɗin suna ne yanzu za a saka wa ɗanta suna. Almajirin da ta aika Zariya ya fito da hannu cikin gayyar 'yan kallo. Halilu, ɗauke shi ka yi masa huɗuba da duk sunan da ka yi ra'ayi. Halilu da ya yi ɗan murmushi na wannan girma da malaminsa ya bashi, jama'a kowa ya saki baki yana kallon ikon Allah. Da yake bai fi shekara 17 ba, ko kaɗan bai kawo komai ba. Ya yi masa addu'a sannan ya ɗan risina a gaban tabawa da suke kira Gwaggo, ya tambaye ta sunan marigayi mahaifinta. Faɗa masa ta yi tana kallon fuskokin mutane da irin kallon da ake jifansu da shi, musamman Zakari. Baki har kunne Halilu ya ce, Malam, na saka masa sunan Ibrahim, haka yayi ko a canza? Kai da ɗanka me nawa a ciki? Murmushi Halilu ya sake yi sai ya kula fuskokin kowa ba annuri, wasu ma suna yi masa kallon mamaki. Kansa ne ya daure saboda a ganinsa babu wani abu dan an kira ɗan malam da ɗansa. Inda kara tabbas shi uba ne ga zuriyar malaminsa. Gaban ta bawa na faɗuwa ta ce, me kake nufi malam? Mai gari ya kalla ya kama bayanin cewa Yalwaji ta faɗa masa ta bawa na kiran Halilu ɗakin ta bai yarda ba sai da ya ga dahir da ta haifi yaron. Rawaninsa ya sauke ya fito da kunnuwansa. Ranka ya daɗe, ka duba gefen kunnuwana da na sauran ‘ya'yana, mu duka babu mai bula huda a gefen kunne sai jinjirin nan. Ina roƙonka da ka sa a duba kunnen Halilu, cikin almajirai na shi kaɗai ke da wannan bular. Jin haka ta ba ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, yayin da jikin Halilu ya haurawa kamar mazari ya saki dan ba shiri a ƙasa. Yaro na kaiwa ƙasa ya haɗu da marmara gefen goshinsa ya fashe. Ƙarar da ya ƙwallara ce ta dawo da Halilu cikin hayyacinsa, shi da ta baba suka yi rigirgen ɗaukar ɗan dan bai san me ake yi ba. Mutane sai sallallami ana tafa hannuwa, ganin hannuwansu sun haɗu. Ɗanta ta rungume tana kuka, Halilu ya koma gaban mai gari yana kuka da rantsuwa akan sharri aka yi masa. Zamani ne na ƙarancin ilimin boko, saboda haka babu wanda ya yarda da su, tun daga abu nan kuru-kuru an gani. A wurin Zakari ya yi mata saki uku ya ce ta ɗauki ɗanta su bar masa gida. Mai gari da yake yana da ilimi daidai gwargwado sai ya ce a addinance da ɗa nasa ne, tunda bai iya killace iyalinsa daga tarkon zina ba. Ba kunya Yalwaji ta tashi ta ce ba za ta riƙe shege ba. Rigima aka yi ta yi, ta bawa ta ja jiki a hankali za ta tafi da ɗanta, wani ya tona mata asiri. Bincikarsa aka yi kamar ba mutum ba.
Daga hannunta tana ji tana gani, kukan ma ɗauke mata yi, sai ajiyar zuciya ta kama hanyar barin gari ko za ta dace da mota mai zuwa garinsu a lokacin. Daga bayanta ta ji kuka da ihun Halilu wanda almajirai yan uwansa da yaran gari suka rako bakin hanya da jifa da bugu. Tausayinsa ya kama ta saboda akan kishi da ita aka bata masa suna da ƙuruciyarsa. Da mayafinta ta kare masa jifan tana roƙarsa da su yi haƙuri su daina ɗaukan alhakinsa. Wannan abu da ta yi shi ya sake tunzura mutane aka yi ta jifansu da tofin alatsi ne. Motar Zaria ta hau tare da shi, ta ce masa ya biyo ta ya ba da shaida gaban 'yan uwanta domin a wanke ta daga zargi. Bar san cewa tun farkon haihuwar kafin ta tura Halilu an riga ta ba. Zakari da kansa ya je a washe garin haihuwar ya faɗa wa danginta. Cikin dare suka isa garin, kai tsaye ta tafi gidansu wanda yanzu yake na gadon yayyinta maza. Irin tarbar da aka yi wa ta ba a ranar sai ta ba wa mutum tausayi. Har dukanta sai da sakonta ya yi mata, sannan ba su dubi halin da take ciki ba suka kore ta, a cewar su zamanta zai bata musu sunan zuriya. Kukan da ta yi a lokacin na maraici ne, don ta tabbatar da mahaifanta suna da rai su za su bi diddigin komai. A tsaye ta kwana kan duka diginta tana kiran yan uwanta maza ɗaya bayan ɗaya, matan duka suna gidan aure. Ita da Halilu mai fama da zazzaɓi da ciwon jiki saboda dukan da ya sha kafin su taho babu wanda ya rintsa. Kirjinta ne ya soma zafi, ta dinga jin wani irin ciwo na bakin ciki da rabuwa da ɗanta. Yaron da ta yi ta burin zuwansa duniya sai gashi an raba su tun bai cika wata a duniya ba. Ana soma kiraye-kirayen asalatu cikin ladabinsa da ya sanya jituwa tsakaninsa Halilu ya gaishe ta. Yanayin da take ciki ya tayar masa da hankali, ya ce, "Gwaggo, da za ki yarda da mun je garinmu." Rannin idanuwanta masu nauyi ta daga ta kalli saitin inda yake zaune. "Halilu, ka yi tafiyar ka kawai ka bar ni a nan. Idan Allah ya sa kana raye gaskiya ta fito ka ce malam na yafe masa. Ilwaji kuma na barta da Allah, shi zai min sakayya." Hankalin Halilu na nan da nan ya tashi saboda da kyar ta bawa take iya magana. Sauro na uku a gidan ne kadai ake kullewa da kuba, nan ya shiga ya dinga bugawa yana neman taimako. Korar kare babban wanta ya fito yi masa sai ya ci karo da ita tana aman jini. Manta yayi da fushinsa gare ta ya koma ciki da sauri kiran kannansa. Matansa suka kira aka kama ta aka kwantar a ɗaki aka ɗora mata ruwan wanka. Abin kwana ɗaya ya sauya mata kamanni tamkar ba ita ba. Da ɗaiɗai suka dinga bata haƙuri sai dai ta gyaɗa kai ta bi su da murmushi. Bayan ta yi wanka ta tada sallah, ko ruku'un farko bata yi ba ta ce gagarin ku nan. Ƙanwarta da aka aikawa ta zo gidan ce ta leƙa ɗakin don a zata bacci take yi bayan ta idar da sallar. A tsaye ta same ta, bango ya yi mata makari. Ta ɗan zauna kaɗan shiru bata ga ta motsa ba sai ta taɓa ta, tana kai hannu ta biyo ta suka faɗi tare. Sunanta ta dinga kira tana kuka har sauran suka zo aka ga halin da ake ciki. Abu kamar almara daga azahar ɗin zuwa asubahin yau an yi an gama. Shafin ta bawa ta koma gidanta na gaskiya. Irin kukan da Halilu yayi ba zai faɗi ba. Rantsuwa yake yana nanata wa ƴan uwanta sharri aka kulla musu, ko bai faɗa ba bugawar zuciyarta da rasuwarta sun ishe su shaida. Tsana mai girma suka yi wa Zakari da alƙawarin babu su babu duk abin da ya raɓe shi, ciki kuwa har da ɗan da haihuwarsa ta yi sanadin komai. Shi kuma Halilu a ranar ya koma garinsu dan a ganinsa malam bai cancanci jin saƙon yafiyar ta bawa ba. Daga shi har Yalwaji su zauna su ɗanɗana nauyin haƙƙin wannan baiwar Allah mai ɗimbin karamci ga al'umma. Ibrahim wanda Yalwaji ta laƙaba wa Iro ƙarfi da yaji ya tashi cikin maiwacin hali, banda Allah ya nufe shi da tsawon rayuwa yana ta tsallake rijiya da baya da tuni shi ma ya daɗe da mutuwa. Tun da ya fara tasawa ya koma kamar kaskantaccen bawa a gidan mahaifinsa, ko a fuska bai taɓa nuna ɓacin rai ko sau nawa za ta saka shi aiki ko ta hana shi abinci ba. Fuskar nan kullum a sake cike da annuri tamkar ta bawa lokacin da take raye. Allah ya zuba masa haƙuri da kyawun hali na ban mamaki da kwatance. Da fari babu mai yarda magana ta yi tsayi tsakaninsu da Iro Shege kamar yadda duka gari ke kiransa. Dama kuma ɗaliban Zakari duka sun bar makarantarsa saboda yaɗuwar zancen akwai ɗan zina a gidan. Tamkar hoto ya koma ba cis ba a sai yadda Yalwaji ta yi ko ta ce a yi. Ɗabi'u da halayen Iro ne suka saya masa soyayyar jama'ar gari. An wayi gari ne kawai Zakari ya ji sunan yaron ya koma Iro Karamci. Haka kowa ke kiransa, babba da yaro. Tsananin kunyar Iro ta sa ya kasa jansa a jiki, dan a yanzu kam ko ya ki Allah bai isa ya karyata cewa ba tsatsansa ba ne. Kamanninsa masu firgita Yalwaji sun yi ƙarfin da lokacin da Iro ya zama matashi idan ya juya baya sai dai ka ji ana cewa, "Malam Zakari, barka da hantsi." Iro babu karatun boko amma ya goge a na allo. Ya daɗe da yin sauka, ya rubuta Alkur'ani sannan ya karanta littafai da yawa. Wani matashin attajiri a garin sai ya fara neman rakiyarsa suke zuwa cikin kasuwar Kurmi a Kano cinikayya. Kafin wani lokaci ya ƙara wayewa, gashi da sakin hannu wurin alheri. Da gaske sunan karamci ya bi shi ya zama abin kwatance. Duk da haka bai fasa kyautata wa siyalwaji ba, sai dai idan ya yi ta kushe ko ta bi shi da zagi.
Kuma bata fasa aibata shi ba duk inda ta zauna, da yake ba shi da haƙƙinta, idan ta yi ita ake komawa zagi. Ganin babu riba sai ta koma nuna wa mutane tana son shi, har ma ta ƙara da cewa ai wani almajirin babansu ne ya ce yana ganin shigar Halilu ɗakin Tabawa. Da haka ta yi saurin tarar raɗe-raɗin da take ji game da dawowa daga rakiyar ƙaryarta ta lokacin haihuwarsa. Don ta ƙara wanke kanta sai ta nema masa aure da 'yar gidan 'yan taurin garin. Kafatanin mazan gidan ƙauraye ne, gadon uba da kaka. Mutanen gari tsoronsu suke ji, babu mai auren matan gidan sai ƙauraye, 'yan uwansu daga ƙauyukan da ke maƙotansu da su. Yalwaji ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce da Iro auren Magajiya jihadi ne, kamar yadda take faɗin kalmar ya san mummunar manufa gare ta. Amma haka ya amince saboda musu ba halinsa ba ne. Sau ɗaya ya je ya ga Magajiya ya ce ta yi masa. Zakari ya so hana shi wannan aure, amma shi ma kansa bai isa ya yi wa Yalwaji musu ba. Aka yi bikin kwana 3 aka ɗaura aure, wanda bai samu halartar mutane da yawa ba. Duk yadda ake son Iro saboda tsoron 'yan uwanta. A yadda Yalwaji ta tsara so ta yi ta haɗa kai da Magajiya ta cutar da Iro inda hali ma ya mutu gaba ɗaya, sai ta ga saɓanin haka. Magajiya har ta fita bawa sanyin hali ga haƙuri kamar damu. Ita burinta kawai ta samu mijin aure saboda yadda ake kyamar gidansu. Yayyinta dabanci suke yi sosai a hanyoyi banda farauta. Babanta duk tsufansa bai daɗe da yin ritaya daga fasa ƙwauri ba. Wannan yasa ta kwantar da kai sosai take bin Iro, zuciya da son mai kyautata mata, sai soyayya ta samu ƙofar shiga tsakaninsu cikin ƙanƙanin lokaci. Zuwansa Kano ya kawo masa ci gaba tunda yanzu ya zama yaron shagon wani mai kayan koli. Rashin biyan buƙatar Yalwaji ta sa ta komawa gidan jiya ta soma cizguna wa Magajiya. Ta yi na farko, ta yi na biyu, ta yi shiru bata kai ƙararta ba, domin Magajiya na gudun duk abin da zai taɓa igiyar aurenta. Sai ta miƙe kafa tana gasa mata aya a hannu ita da matan 'ya'yanta. Magajiya tana shan wahala mai tsanani, amma ta ki faɗa wa mijinta ko da wasa, saboda kada magana ta kai kunnen wani a gidansa a yi rigima. Shirinta bai hana Iro ganewa ba, sai ya ci gaba da shirye-shiryensa a gefe na tanadin muhallin da za su zauna, ya maida ta Kano idan ta haihu su koma can. Ranar da ta zama ta ganawarsa ta ƙarshe da Magajiya da mahaifinsa, wata Lahadi ce suka rabu cikin farin ciki da juna. Lokacin cikinta yana wata 8 ya sanar da ita ta fara shiri a ɓoye za su koma Kano. Ta yi murna sosai, ta yi ta masa addu'a har ya fito daga ɗakin. Gabansa ne ya faɗi da ya ci karo da Yalwaji tana masa laɓan da ta saba. Biyo ni, ta ce kawai ta kama hanyar turakar Zakari. Suna shiga ta hau sababi wai dan me zai yi shiri irin wannan bai sanar da ita ba. Tana so a wurin mahaifinsa ya umarce shi da ya fasa tafiya sannan a hana shi zuwa Kanan gaba ɗaya. Daga zaune yana lazimi Zakari ya ce, Ibrahim, Allah ya sa albarka, ka wuce ka tafi, idan ka gama shiri ka dawo ka ɗauki matarka. Iro bai zata ba kuma babu tsammani, shi yasa ya ji kwalla ta cika masa idanu. Yi ta godiya ya tashi zai fita, Zakari ya sa ya kuma yin masa magana. Idan ka je kada ka daɗe, ina son mu je wurin mahaifiyarka ta bawa in ba ta haƙuri ita da danginta. Ƙaramin hauka da waji ta so mai tana zage-zage, shi ko ya fice ko kallo bata ishe shi ba. To shi ma Zakarin bai ɗaga ido ba har ta fita, sai kukan Magajiya ya ji daga tsakar gida. Muciya ya gani a hannun Yalwaji tana kai mata duka, babu wanda ya hana ta cikin sauran surukan har Allah ya kawo matar yayanta. An aiko ta ne ta sanar da su sati mai kama za su dawo ɗaukar Magajiya zuwa gidan haihuwa. Da gudunta ta bata ko karasa shiga gidan bata yi ba, ta kama hanyar gidansu. Zakari kuma garin karɓa muciyar Yalwaji ta rutsa masa a kaya faɗa ƙasa somamme. Duk wadda ta ce ni na kwaɗa masa muciya ya suma a bakin aurenta, ta gargaɗi surukanta bayan an kai shi ɗaki an kwantar. Nata ɗakin ta shige, jikinta na rawa kada ya mutu a ɗora mata, sai ta ji alamun ana buga masa katanga da kokara da sanduna. Kallabanta ta gyara da ɗaurin ƙirji ta fito da niyyar cin mutuncin mai wannan ƙarfin halin. Sai ganin ƙattun maza ta yi suna hauro masa gida ta katanga, ba kowa ba ne illa ƴan uwan Magajiya. A tsakar gidan suka same ta a yashe kwance kamar bare. Mafi kurciyar cikin su ya sunkuce ta, sauran suka dinga shiga ɗaki-ɗaki suna fasa duk abin da sandunan su suka sauka a kai, sai da suka yi barna sosai, sai Lwadi suna kuka har da majina sannan suka tafi. Makota ko kaza bata leko ba dan tsoro. Kwana 3 a tsakani Magajiya ta haifi ɗa namiji bayan wahalalliyar naƙuda, amma ko ɗan bata gani ba ta rasu. A karo na biyu Yalwaji ta yi sanadiyar rayuwar mutum biyu bayan haihuwa. Babanta ya yi kuka, haka ma 'yan uwanta. Duk gidan ita ta fita zakka wurin kyawun hali. A daren ranar da ta rasu suka yi bankawa gidan Zakari wuta da sunan ɗaukar fansa, kowa ya gudu sai shi da aka manta a uwar ɗaka yana jinyar bugun muciyar Yalwaji.
Wani makocinsu ne ana kashe gobarar ya tambayi ina yake, sannan kowa ya farga. Ko da aka rage wutar aka shiga, sai gawarsa yana kwance, wuta bata taba shi ba, da alama hayaki ne yayi masa yawa. Babu wanda ya san sanadin wannan wuta tunda ba a gansu ba bare a kai kara. Sai da aka yi sati 2 Iro ya iso ya tarar da waɗannan munanan labarai, ya yi kuka kamar yaron goye. Ya tafi gidan su Magajiya, ganin jinjirinsa aka hana shi shiga. Ba dan babansa ba da ƴan uwanta sai sun illata shi. Ka ta albarkacin jika na, da yau da kaina zan feɗe ka a kai wa Yalwaji naman ka. Durƙusawa ya akan gwiwarsa ya ba shi haƙuri, sannan ya ce, "Baba, ka taimaka ka sa a kawo min yaron ko fuskarsa na gani." Tausayinsa tsohon ya je sa aka kawo yaron, ya ɗauke shi ya rungume. Basu bari ya saba da ɗumin jikinsa ba aka karɓe shi. "Wani suna ka zaɓa masa?" Baban ya tambaye shi. "Abdullahi." "To madalla, kana iya tafiya, sai dai ka sani daga yau ko kafarka aka gani a harabar gidan nan, gawar za ka karɓa. Da ɗan Magajiya ya tashi a hannun waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar ta, gara mu tare mu rasa shi baki ɗaya." A to yaro a hannun mu zai tashi, wannan shine magana. Jiki a saɓule Iro ya tashi, kwanan biyu ya tattara kayansa ya tafi bayan ya gaji da tambayar Yalwaji game da dangin mahaifiyarsa ta ki faɗa masa. Wannan ne mafarin komawarsa Kano gaba ɗaya cikin kunci da bakin ciki. Gashi dai ya tabbata shi ɗan sunna ne yanzu, amma babu wani dangi da zai bugi ƙirji ya nuna su a matsayin nasa. Kakarsa Inna ta bagirma har ta mutu bata taɓa yi masa kallon jininta ba, duk da tana da yaƙinin cewa ɗan Zakari ne. Yan uwan mahaifin nasa su ma babu na nunawa tun da nesa suke kuma ba su karɓe shi ba dama. Mahaifiyarsa da danginta da yake ɗokin jin labarin su, har kuɗi ya baiwa Yalwaji, amma ta ki faɗa masa. Iya zamansa da Zakari bai taɓa yin zancen ta ba, amma ya san sunan garin. Gudun kada a ga rashin kunyarsa lokacin da ake kiransa shege ne ya sa shi kama bakinsa daga tambayarsa. Satinsa ɗaya a Kano ya kama hanyar Zaria. Sunan ta bawa kawai yake faɗi, sai kuma kasancewar ta 'yar wani Malam Ibrahim. Cikin sa'a aka gane wa yake nufi, bayan kwana 2 aka kai shi gidan. So mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirin.